Jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. 'Yan takarar shugabancin Amurka sun yi zazzafan muhawara a karo na biyu, musamman akan zargin cin zarafin mata. A cikin shirin za mu kuma tattauna da uwar gidan shugaban Najeriya, Hajiya Aisha Buhari, kan shirinta na taimakawa matan da Allah bai ba haihuwa ba. Tsuguna bata karewa kamfanin salular Samsung ba. Ya dakatar da kera Galaxy Note 7 bayan an kara samun wasu wayoyin da suka kama da wuta. To bari mu soma da Amurka, inda kakakin 'yan jam'iyyar Republican a Majalisar Wakilan ƙasar ya ce ba zai ci gaba da yin kamfen tare da Donald Trump ba ko kuma kare shi. Paul Ryan ya faɗi hakan ne bayan an yi zazzafan muhawara ta biyu tsakanin 'yan takarar shugabancin Amurkar, wato Donald Trump ɗin da Hillary Clinton. Mrs. Clinton ɗin ta ce bai cancanci ya zama shugaban ƙasa ba saboda kalaman ƙasƙancin da ya yi akan mata, yayin da shi kuma ya ce idan har ya lashe zaɓen to zai ɗaure ta. Ga dai rahoton Alhaji Joru Kulbali.
Muhawarar da ta yi zafin gaske tun daga farko, ba su yi ko da musabaha ba. Trump, kamar yadda aka yi zata, ya fuskanci matsin lamba a game da munanan kalaman da ya yi akan mata a wani faifan bidiyo a 2005. Tuni dai waɗannan kalamai suka sa ya rasa goyon bayan wasu jigajigan jam'iyyarsa ta Republican.
Zance ne irin na wajen hira, bana alfahari da shi, na nemi afuwa ga iyalaina da kuma Amurkawa.
Hillary Clinton ta dage kan cewar waɗannan kalamai sun sa Trump ɗin bai cancanci zama shugaban ƙasa ba.
And he has said that
Ya ce abin da bidiyon ya kunsa ba halayyarsa ba ce, amma duk wanda ya saurari kalaman ya san cewa sun yi daidai da ainihin halayyarsa.
Donald Trump dai ya sha bayyana Hillary Clinton a matsayin makareciya, kuma a wani lokaci ma har ma ya kira ta shaidaniya. Ya kuma yi alƙawarin sa alkali ya binciki sakonninta na imel idan ya lashe zaɓen, har ma ya yi barazanar ɗaure ta. To ko yaya masu sharhi suke kallon wannan muhawara ta biyu?
But this is definitely, in my opinion, a new
A ganina muhawarar ba ta yi armashi ba. Mintuna 20 na farko ba su ƙayatar da ni ba. Sai bayan mintuna 24 ne suka fara magana akan wata manufar gwamnati.
A lokacin muhawarar da 'yan takarar biyu sun fafata ne akan batun haraji da tsarin kiwon lafiya da Rasha da kuma Siriya, amma da wuya a ce ga wanda ya yi nasara gaba gaɗi.
To za ku iya samun wasu bayanan akan zaɓen shugabancin Amurkar da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A kwanakin baya ne uwar gidan shugaban Najeriya, Hajiya Aisha Buhari, ta kaddamar da wani shiri na tallafawa matan da Allah bai baiwa haihuwa ba, waɗanda a wasu lokutan ke fama da tsangwama. An ce dubban mata ne za su amfana da shirin na haɗin gwiwa da wani kamfanin ƙasar Jamus. To a wata hira ta musamman da sashen Hausa na BBC, Hajiya Aisha Buharin ta yi wa editanmu na Abuja, Naziru Mika'ilu, ƙarin bayani.
Alhamdulillah, dama a cikin Future Assured muna da inda muka yi za a tallafa ma mata wanda ba su haihuwa kuma sun nufi age da ba za su iya haihuwa ba, kamar shekara 35 zuwa 45 haka. Muna so mu tallafa musu da jari kaɗan wanda za su yi saye da sayarwa da duka da abubuwan da suke so su yi, yadda zai taimake su ya ɗauke musu hankali akan duba ko wasu suna da 'ya'ya ko suna gani sun yi wahala ma wa'yansu, sun reni 'ya'yan wasu kuma sun girma sun tafi da sauransu.
Kamar ta ina ne za a nemo waɗannan kuɗaɗen da za a gudanar da waɗannan ayyuka da kika lissafa?
Jari za a bada, amma jari ɗin shine za mu ba su kaman kaya. Kamar yanzu mun samu wasu partners wanda za su haɗe da abin nan ɗina na tallafina na Future Assured, waɗanda za mu haɗe tare da su, su kawo kaɗan, mu ma mu kawo kaɗan, sai mu haɗa mu taimaka musu. Sun zo daga Germany. Sana'ansu shine yin magunguna. To a riban da suka samu a magunguna in sun sayar shine za su haɗa su zo su tallafa ma mata.
Hajiya Aisha Buhari kenan. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta je Nijar a ci gaba da rangadin da take yi a Afirka da zuma magance ta ɗaɗa 'yanci rani zuwa Turai. Mrs. Merkel ta yi alkawarin ba Nijar ɗin kusan dala miliyan 90 don taimaka mata wajen shawo kan fataucin jama'a. Kuma ta ce za ta ba ƙasar motocin soja don yaƙar 'yan gwagwarmayar musulunci. BBC ta samu labarin cewa Saudiya ta amince a ɓoye cewa ɗaya daga cikin jiragen ƙawancenta ne ya kai hari a wani wurin zaman makoki a birnin Sana'a na Yemen, inda mutane aƙalla 140 suka hallaka. Saudiya ta ƙaddamar da bincike a kan lamarin, to amma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun buƙaci a gudanar da wani binciken mai zaman kansa. Shugaban Rwanda Paul Kagame ya yi gargaɗin cewa za su kai ruwa rana da Faransa bayan da masu bincike suka ce za su sake gudanar da binciken akan kisan tsohon shugaban Rwandar Juvenal Habyarimana. Yakin basasar Rwandar ya barke ne sakamakon harbo jirgin samansa da Faransawa ke tahiyarwa a 1994. A sabon binciken za a saurari zargin cewa Mr. Kagame yana da hannu a lamarin. Kamfanin Samsung mai kera wayoyin salula na ƙawa yana ƙara shiga tsaka mai wuya. A watan jiya dole ya janye wayar Galaxy Note 7 bayan an yi ta koken cewa batirorinta suna kamawa da wuta. A yanzu kuma rahotanni na cewa Samsung ɗin ya daina ƙera Galaxy saboda waɗanda ya hitar a madadinsu su ma sun soma hayaƙi. Gade Isa Khalid da ƙarin bayani.
Matashiya Abby Zwiss ba Amurka ta ɗauka cewar wayar ta Samsung Galaxy Note 7 lami lafiya take, bayan kuma ma waya ce da aka sauya mata bayan da aka janye ta farko.
Mama ta ce karki amfani da wayar, sai na ce dan me yasa, idan ta yi bindiga ai shi kenan. Daga nan sai na samu wadda aka sauya min, kuma sai ta yi bindiga.
Wata ɗaya kenan da Samsung ya fara janye wayar Note 7 bayan rahotannin cewar batirin na kamawa da wuta. To amma a halin yanzu Amurkawa da yawa da ke amfani da ita sun samu matsala da wayoyin da aka sake musu. An dai baje kolin wayoyin a kantunan Birtaniya, ko da yake ba za a fara sayan su ba har sai ƙarshen wannan wata. Samsung dai ya ce yana rage yawan wayar da zai kera. A duk lokacin da Samsung yake jin ya shawo kan wannan matsala, sai ƙarin rahotanni na samun wayoyi da suka ɗauki zafi su bayyana. Ga alama ɗaukacin samfurin na Samsung ya yi ƙaurin suna yayin da yake fuskantar zazzafar gogayya a kasuwar wayoyin zamani. A makon da ya wuce, kamfanin Google ya fitar da wayoyin Android na farko da ya ƙera, wani abun gogayya ga Samsung, wanda ya fi kowa a kasuwar Android.
Ɓata suna ne wanda shine abu mafi girma, saboda Samsung ya kashe biliyoyin fama-famai a cikin shekaru wajen tallatarwa da kuma gina samfari mai aminci. Daga nan kuma sai gashi ana samun wayoyi masu bindiga. Hakan ya nuna shakku game da nagartar kayansa, musamman kuma wayoyin salula.
A farkon fitowar Note 7 dai ta samu yabo. A halin yanzu da yake kamfanoni uku na Amurka sun dakatar da sayar da wayar, sannan 'yan kasuwar Birtaniya na duba zaɓin da ya rage musu, babu dai tabbas a makomarta.
To a fagen wasanni kuma a nan Turai ana ci gaba da wasannin neman zuwa gasar cin kofin duniya ta 2018 a Rasha. Holland da Faransa na karawa yanzu haka, kuma tuni Faransar ta ci ƙwallo ɗaya. Portugal kuma tana da ci huɗu, amma tsibiran Faru suna nema. Yayin da ake ci gaba da wasannin cancantar zuwa kofin duniya mai zuwa, 'yan kallo a filin Wembley sun riƙa yi wa kyaftin ɗin Ingila Wayne Rooney ihu a kara wasu da Malta ran Asabar, inda Ingila ta lashe wasan da ci 2-0. A wannan kakar wasannin Rooney ya ci ƙwallo ɗaya ne kawai. Gobe kuma zai zauna a kan banci a karawar da Ingila za ta yi da Slovenia don neman zuwa kofin duniyar. To can kuma a Afirka, a ƙarshen mako Najeriya ta lashe Zambia da ci 2-1 a gasar zuwa kofin duniyar na 2018. 'Yan wasan Najeriya sun samu jinkiri wajen tashi zuwa Zambiyar saboda matsalar kuɗi, sai da gwamnati ta sa hannu aljihu. An yaba wa sabon kociyar Najeriya Ro ɗan kan nasarar da suka samu. To za ku sami waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.